إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، أن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da wannan yammaci na Lahadi, daren Litinin, mana 8 ga watan Jumada Sani, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina na da shekara 1444, wanda ya dace da 1 ga watan 1 miladiya 2023. Ci gaba da karatun littafinmu na Minhajul Mu'min, Minhajul Mu'min na Dr. Mustapha Murad, Allah ya saka mishi da alkhairi. Muna nan a shafi na 7, babi na farko, al'aqida, albabul awwal, al'aqidatu. Mana babi na farko, al'aqida, shafi na 7. Za mu tashi inda ya ce wal hadhihi kalmat shuruɗun. Wannan shine darasinmu na uku, ko? Wannan shine darasinmu na uku a cikin littafin. In ba ku manta ba, malam a baya gaya mana cewa kalman tauhidi ita ce la ilaha illallah, kuma dole ne mutum ya yi imani da ita kuma ya yi aiki da abin da ta kumsa, ko? Shi ne ce wal hadhihi kalima shuruɗun. Wannan kalma tana da sharuɗa. Wannan kalma ta la ilaha illallah tana da sharuɗa, don kada wani bigegge ya zo ya ce, a to ya mutum zai ce la ilaha illallah kuma a ce mai kafiri? An gane ko? Kaman alula ne, idan kai alula akwai abin da za ka yi alulan ka ya warware. Haka idan ka faɗa wannan kalma akwai abin da za ka yi kalman ya me ya warware. Al'awwal, na farko, al'ilmu. Al'ilmu shine sani, shine sani. Almunafi lil jahali, wanda yake kore jahilci. Idan ka ji an ce sani, to kishiyar sani shine ne jahilci. Da a lokacin da ka san abu, a take ka kore rashin sanin ai, an gane ko? Yayin da aka waye gari baka san abu ba, ka me ka jahilci abun. Da haka idan aka ce mutum ya san abu, to ya kore jahilci, yanzu ya kore rashin sanin wannan abun. Da haka al'ilmu almunafi lil jahali, sani wanda yake kore jahilci. Ai al'ilmu bi ma'anaha, ai ma'ana sani da ma'anan ita wannan kalma ɗin, nafiyan, ta hanyar korewa, wa isbatan, da kuma tabbatarwa. Almunafi, wanda yake kore, lil jahali, jahilci, bizalika, da wannan sanin da ya yi. Yayin da ka san ma'anan wannan kalma, to ka kore jahilcin da wani zai jahilta. Ƙala ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki ya ce, fa'alam, ka sani, annahu la ilaha illallah, babu wanda ya cancanci a bauta wa sai shi. Ko Allah ya ce ka sani. Wannan Imam Bukhari a cikin littafin Sahihul Bukhari.
Babi guda yi ma wannan aya, ya ce babin da zai karantar da mu al'ilmu qabla al wal amali. Mun karanta a cikin usulul salasa ko? Al'ilmu qabla al wal amali, ka fara sani kafin ka yi magana ko ka yi aiki. Dan uwa, kafin ka yi wani magana a musulunci ko kafin ka aikata wani aiki a musulunci, ka fara sanin hukuncin abin. Ba sai ka yi sannan ka dinga neman hujjoji ba. Wanda ya sa a ma'aƙida ta Ahlus sunna wal jama'a, kafin ka yi abu ake so ka san hujjan yin abun ko faɗan shi. Ba sai ka yi aiki ka dinga nemo hujjojin kare aikin ba. Yanzu idan sai da ka yi aiki kake neman hujjan kare aiki, to za ka iya nemo kowane irin hujja don karewa, ko ya yi daidai ko bai daidai ba. An gane ko? Wanda kuma ya saba makarantar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, man mata, wanda ya mutu, wa huwa ya alamu, alhalin yana sane, annahu la ilaha illallah, babu wanda ya cancanci a bauta sai Allah, ya mutu yana mai sanin haka, dakal aljannata, to zai shiga aljanna. Ba magana kare ba. Yanzu a cikin muna ko wanda ba zai shiga ba, amma ba nan gizo ke saƙan ba, ba nan gizo ke saƙan ba. Sanin ta kadai ba zai sa ka sani ba, sai ka san wannan sharuɗan guda bakwai. Na farko shine al'ilmu almunafi lil jahali. Haka za mu haddace su ba, dan nan gaba zan yi tambayoyin su. Haka za ka haddace su, kamar cikin Sharhu Sunna na Barbahari, cikin shi ainihin Muhammad Salihu Fawzan al-Fawzan da ya zo yin sharhi, ya kawo su a waƙe: ilmul yaqinin wa ikhlasun wa sidquka, har zuwa ƙarshe ya kawo guda bakwai. Har ya ƙara cewa suna cewa akwai na takwas, amma abin da ya fi shahara guda bakwai ne. To a nan haka za ka haddace su: al'ilmu almunafi lil jahali, haka za ka haddace shi, al'ilmu almunafi lil jahali. Wannan shi ne sharɗi na nawa? Da farko. Sai asani na biyu, al-yaqinu, tabbaci. Al-yaqinu, tabbaci, kana da tabbas, shine yaqini ai. Almunafi lishakki, wanda kuma yake kore shakka. Idan ka samu tabbas akan abu, to ya kore maka mai shakka ko kokonto. Na fala yakfa ko fala yakfi mujarradin nudiki, baya wadatarwa tsagwaran furta kalman kadai baya wadatarwa, ana nufin kalmar shahada. Bal labudda min istiqani, ba makawa sai mutum ya tabbatar an sami yaƙinin wannan alƙalb a cikin zuciya. Furtawa kawai ka ce la ilaha illallah kadai bai wadatarwa, sai an samu yaƙinin a kalman a zuciya. Abin da ka faɗa da baki, kana da tabbacin abin a zuciyarka. Dole sai an samu wannan. Wa shak, da kuma rashin shakka, fi zalika, akan wannan kalma din. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, innamal mu'minuna, abin sani, innama, an kora komai, an aje komai a gefe. Ma'ana aka ce innama adatu nasbin ko adatu hasrin ne, ma'ana an kore, an aje komai, abin sani kawai almu'minuna, su muminai su ne allazina amanu billahi wa rasulihi. Abin sani, waɗanda ake ce musu muminai su ne waɗanda suka yi imani da Allah da manzansa. Summa lam yartabu, sannan ba su yi kokonto ba, ba su yi shakka akan imaninsu da Allah ko da manzan Allah ba. An gane ko? Wajahadu, kuma suka yi jihadi, bi amwalihim, da dukiyoyinsu, wa anfusihim, da ainihin kawunansu. Saboda me? Fi sabilillahi, dan addinin Allah ya ɗaukaka.
Allah ce ula'ika humus sadiqun. To irin wa'annan mutane da aka ambata su ne masu imani na gaskiya, su ne masu imani na gaskiya. Ka gazgata Allah asalin gazgatawa, ka gazgata manzan Allah asalin gazgatawa, ka gazgata manzan Allah ne ka ɗauko wani ka ce ya fi manzan Allah. Wannan gazgata manzan Allah ne? Ka ce wani duk annabawa za su tashi ne ƙarƙashin tutan wani daga cikin mutane da bai taka takalmin sahabin annabi ba, bai taka tabi'i ba, daidai da farce na tabi'i wannan malamin naka bai kai matsayin wannan ba, daidai da ainihin farce na ainihin tabi'i malamin ka bai kai ba, daidai da ainihin farce na tabi'u tabi'i da malamin ka bai kai ba, amma ka ɗauko wani malami da ya yi rayuwa a bayan bayan bayansu ka ce ba ma annabin ba, ya fi annabi. Wani ma da ya tashi ya ce ya fi Allah, wani ma ce shi wanda yake ganin ke da kima da mutunci a wajensa ya ce ya ba Allah riƙon duniya, Allah ya kasa, Allah ya zo gabansa yana roƙo yana tuba. Ai duk mun ji waƙoƙin ai. To wanda shine san Allah da manzansa din. Shi yasa duk wanda ka ji ce wannan sai ya dace, ko ka ji ce wannan sai ya dine, to sai an samu baƙin jahili, wata baƙar jahila wacce yar tuwo tuwo, wacce bata san tsarki ma bata iya ba, bata iya wankan janaba ba, bata tana a ce haila, bata san komai ba, sa ce ita ce sayyada, za ta jagoranci al'umma harkar addini, saboda an bai da addinin tashanci. Allah sawai. To faɗan kalman kaɗai ba zai sa ka zama mai karɓaɓɓen abin da za ka karɓa ko shiga aljanna ba, sai da waɗannan ƙa'idoji da malam ke kawo mana. Allah ya ce su mai lamiyar tabu, ba su shakka ba kan imaninsu da Allah da manzansa. Wannan aya lokacin da ta sauka, sai wani daga cikin larabawan ƙauye zo sama na sallallahu alaihi wasallam ya ce mu mun yi imani na gaskiya, babu kokonto. Me ayan gaba ya ce? Aya na 16 me ya ce? Qul atu'allimuna Allah bidinikum. Allah ya ce annabi ya gaya musu, za ku koya ku sanar da Allah addinin ku ne, ku nuna ku masu addini ne, kuna so ku sanar da Allah ku masu addini ne. Ka ɗauko ƙatar tasbaha ka rataya, ka rataya a hannu, ka rataya a wuya, kana so ku nuna ma Allah kai mai addini ne, ko mu kake so ka nuna wa? To dan mu kake yi? To Allah da ya ce addini shi kake wa addini, shi kake so ka nuna ma kai mai addini ne? Harka na addini saboda Allah ake, ba don wani ya kalla ya ba ba, dan Allah ake yi, ba ruwanka da kallon wani ko yaban wani. An gane ko? Ba ruwanka. Allah ya ce Allah shi ya san abin da ke sammai da ƙasai. Sai ce me? Wallahu bi kulli shay'in alim. Kuma shi Allah akan bisa komai da ka sani a duniya Allah ya san shi. Shi yasa ganyen da ya fada a yanzu a duniya wallahi Allah ya san adadin su. Mun yi darasin anan. Bishiyoyin da ke duniya Allah ya san adadin su. Ganyen da ke kan kowane bishiya a duniya Allah ya san adadinsa. Ciyawar da ke duniya Allah ya san adadinsa. Ba abin da Allah bai san adadinsa ba, ba abin da Allah bai sani ba, ba abin da yake fake game da ilimin Allah. Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. To sai ka zo ka faɗi cewa kai mai addini ne, sai ka nuna sannan a sani? Ba sai ka gaya wa Allah ba, Allah ya san waye mai addini. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ashhadu an la ilaha illallah, ina shaidawa babu wanda ya cancanci a bauta wa sai Allah, wa anni rasulillah, kuma ni manzon Allah ne. La yalqa Allah bihi ma abdun, yace babu wani bawa da zai haɗu da Allah ghaira shakin, ba tare da yana kokonto ba, yana shakka, fihi ma game da waɗannan kalmomi, illa da kalal jannata, ba sai ya shiga aljanna. Kun ji abin da annabi ya ce. Kun ga fassara ne na me wannan aya.
Babu wani bawa da zai faɗa waɗannan kalmomi ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah ba tare da yana kokonto game da abin da kalmomin ke ɗauke da shi ba. Annabi ce face in ya mutu zai shiga aljanna. Abin da zai hana wannan bawa shiga aljanna shine me? Mutuwa. Wannan shine sharɗi na nawa? Na biyu. Shine me? Shine me? Al-yaqin al-munafi li shakki. Al-yaqin al-munafi li shakki shine na biyu. Asalisu, na uku, al-qubulu al-munafi lirraddi. Al-qubulu al-munafi lirraddi, karɓa wanda yake kore maidawa. An gane Hausa ko? Karɓa wanda yake kore maidawa. In ka karɓa abu, ba ɗaya yake da wanda ya maida abun ba. An gane ko? Arad shine maidawa, in karɓa. Ma'ana saƙon da wa'annan kalmomi ko saƙon da wannan kalma ke ɗauke da shi na la ilaha illallah, ka karɓi wannan saƙon, ka riƙe shi, ka yi aiki da shi. Bi ma'ana, ma'anansa qubulu ma taktadihi shine karɓan abin da wannan yake hukuntawa, kalmar tauhid, abin da kalmar tauhidi ke karantarwa, ke nunawa, to kame ka karɓe shi bil qalbi, da zuciyarka, wal lisani, da harshenka, wal jawari, da gaɓoɓinka, duka karɓa abin da wannan kalma ke karantarwa. Fi ma ya ta'allaqu bil itiqadi, cikin abin da ke da alaƙa da ƙudurtawa, ƙudurin abu a zuciya, wa adamu raddu shay'in, da kuma rashin ƙin karɓan wani abu, min zalika, na daga abin da kalman ke karantarwa, shine min zalika. Kakka ce ka yarda da kaza ba ka yarda da kaza ba. A to ka ce kai musulmi ne, ka faɗa wannan kalma, amma ba ka da aiki sai bin malaman tsubu. A kai ba karɓi kalmar ba kenan. Idan malamin tsubu zai iya wani abu, zai iya sa ka samu kuɗi ko aiki ko mukami ko kaza ko kaza, me yasa bai ma kansa ba ya samu? Har sai kai ka zo ka ɗauki kuɗi ka bai sannan ya maka da kai ka samu. Duk gidansu ba wanda yake so ya zama wani abu, in shi ba zai zama ba sai kai. Ko wajen boka, kuɗi za ka ba boka, ai ba ka da bambanci da wanda aka ce kawo 10,000 ma 100,000. Ba ka da bambanci da wanda aka gaya ma haka. A idan mai yin kuɗin zai iya yin 100,000 har sai ya nemi 10,000 a wajenka. Idan kura tana maganin zawo, ta yi wa kanta mana. Idan fitsari banza ne, ka za ta yi, ai tana shan ruwa. Idan da gaske ne, yi wa kansa mana. Akwai wanda bai ni yanzu idan na san zan yi, akwai abin da zan yi samu kuɗi kafin kankara ya da da kuɗi na kawai. Sai na tsaya na jiran wani ya kawo kuɗi masa, a san fare wa kaina. Idan ana maganan gwamna, idan na sa akwai da za a yi zama gwamna a jihar mu ko a wata jiha, sai je in yi nima in zama gwamnan. A ba sai je in maka kai ka zama, ni kuma ina zaune, ni ne ban bukatan gwamnan ko sanata ko kaza ko kaza. Fama da haka sai ga imanin mutum ya tafi, ya yarda ya amince cewa wannan din shi yasa ya samu. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce mun kiran alar radina laha. Allah yana mai ainihin mai da martani, yana mai kyama da ƙi ga masu ainihin ƙin karɓan gaskiya. Allah ya ce innahum kanu iza qila lahum la ilaha illallah yastakbirun. Allah ya ce innahum, lalle su, kanu sun kasance, iza qila lahum, idan aka ce da su la ilaha illallah, babu fa wanda ya cancanta bauta wa sai Allah, yastakbirun, sai su yi girman kai, sai su yi girman kai. Mutum yana ganin kaman an zo mai da wani abu. A to wa za a ce ka bautawa? Wa za a ce ka bautawa? Allah sa mu dace. Arrabi'u, na huɗu, shar'i na huɗu, al-inqiyadu Almunafi littarki shine jawuwa, ma'ana cikakken miƙa wuya ga Allah, wanda shi kuma yana me? Yana kora barin abu. A ce ka bar abu, a'a, tun da ya ka shiga ka amince ka yadda, to kana kan wannan doron abin da yadda za a yi a samu al'iƙama, bi ma'ana al'inqiyadu li madluliha, ma'ana ka miƙa wuya ka sallama ga abin da wannan kalma take koyarwa. Almunafi littarki zalika, wanda yake kore kuma barin abin da kalmar ke koyarwa. Almunafi tarki zalika, wanda yake kore barin abin da wannan kalma ke koyarwa. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, wa man yuslim wajahu ila Allah, wanda ya mika fuskansa zuwa ga Allah, wa huwa muhsinun, yana mai kyautatawa, ma'ana yana mai riko da bin sunnan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, faqad istamsaka, Allah ya ce haƙiƙa wannan yayi riko bil urwatul wusqa, da igiya mai ƙarfi. Wani waje Allah ya ce lan fisama laha, Suratul Baqara ko me Allah ya ce a farko? Wa man yu'min billahi, ba ita ba, a tuna min farkon aya mana, Suratul Baqara ne, eh, a'a, la ikraha fi din qad tabayyana rushd min al-ghayy wa man yakfur bit taguti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwatil wusqa la infisama wallahu samiul alim. Ba ta tsinkewa ita wannan igiya. Idan kai riko da kalmar shahada, wallahi kai ne kai riko da igiyar da baya tsinkewa. Shine Allah ya ce lalle ya yi riko da igiya mai ƙarfi, ai bi la ilaha illallah. Malai ce ai ya yi riko da la ilaha illallah. Ba wanda zai riƙe wannan kalma kuma ya kasance akan abin da kalman ke karantarwa ya tozarta, babu shi. Alkamisu, shar'i na biyar, asidiku, gaskiya. Asidiku, gaskiya, almunafi lil kazbi, wanda kuma yake kore ƙarya. Inda ka ce gaskiya, ba za a samu mai ba ƙarya. In kuwa ka ce ƙarya, ba a samu mai gaskiya. Wa huwa an yusaddiqa bi qalbihi, shine ya gazgata ta da zuciyarsa, ya gazgata ta da zuciyarsa, a zuciyarka ka gazgata wannan kalma. Wa yaquluha bi lisanihi, ya kuma faɗe ta da harshensa. Wa illa, in ko ba haka yi ba, to kana munafiqan, to ya zama munafiki, ya kasance munafiki. Wanda bai yi wannan ba, to sunan shi munafiki. Qala al-ma'sum sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shine al-ma'sum, shine wanda baya kuskure, ma'ana baya kuskure akan abin da Allah ya aiko shi da shi, shine al-ma'sum. To wannan kalma na al-ma'sum, wa'insu sun ɗauka sun jingina wa wa'insu mutane, musamman 'yan Shi'a, suka ce limaman su guda 12 nan duk ma'asumai ne, ba sa kuskure, ba sa laifi. Ma'ana masu ko shine waɗanda Allah ya ma'ana ya kare su daga yin laifi. Shi yasa baka yi saka ce an ce maka duk kafircin kafiri, duk kafircin kafiri, ka taɓa ji yayi rubutu wajen faɗan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ga wani laifi da Annabi ya taɓa yi? Ka taɓa ji? Wani ma da zai rubutu wajen wanda suka kawo duniya ci gaba, Yahude ne, Annabi Muhammad ya fara sawa a farkon littafinsa mutum 100 da suka kawo duniya ci gaba, wanda ya fara sawa a littafin Annabi Muhammad ne. Annabi Isa ma zo a littafin a matsayin na huɗu ne, na bakwai ma a gani a matsayin na bakwai, bai hude ne kuma. Allah wajen mutumin da bai hude ma fi sanin kiman annabi, bai hude fi ka sanin kiman annabi, amma kana faɗan kai masoyin annabi ne da baki, amma kullum baka da abokin gaba sai mai aikin da annabi ya ce a yi. Allah sauƙi. Ya ce ma min ahadin, ya ce babu wani mutum ƙwaya ɗaya kacal, ya shahadu an la ilaha illallah, da yake shaidawa babu wanda ya cancanci a bauta mu sai Allah, Babu wanda ya cancanci a bauta masa sai Allah, babu wani mutum guda. Wa anna Muhammadan abduhu wa rasulu, kuma lalle annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne, yana mai shaidawa da haka, sidiqan min qalbihi, yana mai gazgata haka a zuciyarsa, illa haramahu Allahu ala nari, face Allah ya haramta wuta ta shafe shi, ma'ana Allah ya haramta shi akan shiga wuta. Duk wanda ya yarda da wannan, ya shaida wannan kalma, ya shaida lalle annabi Muhammad bawan Allah ne ko manzon Allah, yana mai gaskiya a zuciyarsa, ba faɗa kawai da baki ba, face sai Allah ya haramta masa wuta. Wannan Bukhari ya rawaito hadisin a cikin Kitabul Ilimi. Wanda zai nuna maka cewa ashe ba faɗan kalman kadai sai sa ka shiga aljanna ba, sai ka kiyaye waɗannan dokokin. Asadisu, na shida, alhubu shine so. Alhubu so, almunafi lil bugudi, wanda yake kore ƙi, so wanda yake kore ƙiyayya. Kaga duk abin da kake so ai baka ƙinsa kenan. In ko kana ƙin abu to baka san shi, ko ba ka ba ne? Yasa na buga wani misali na ce ko budurwa gare ka, abin da ta ce tana so, in kana da ƙarfi za ka je ka yi, don me? Kana son ta. In ta ce yi min kaza, za ka yi mata, don me? Kana son ta. Amma kai kana son annabi, annabi ya ce yi kaza, kuma ka ƙi, kuma kai a matsayin mai son annabi ne. Kaga ai ba kai ma kanka adalci ba. Ai abin da so ke jawowa shine ka aikata abin da wanda kake so ya ce ka yi ko yake so. Bi ma'ana an yuhibba man yuhibbul shahadatain, ma'ana ya so wanda yake son kalmar shahadar nan guda biyu, wa yabghudu man yabghuduhuma, kuma ya ƙi wanda yake ƙin wa'annan kalmomin shahadan guda biyu. Kun ji ma'anan abin. Fa yuhibbullah wa rasul sallallahu alaihi wasallam, ya so Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam, wa yabghudul mushrikin wal yahud wan nasara, ya ƙi mushrikai da Yahudawa da nasara, wasa'il kufar, da sauran kafirai. Amma kana kallo ɗanka zai je ɗauko wani abu na wani addini wanda ba irin naka addinin ba, ya sa shi ma yana taya wani addinin murna, kuma kana kallo ko magana ba ka iya yi. A'a, wani 'ya'yan musulmai matasa mu sai ga wani ɗan kasuwa ne zai je so kayayyakin da waye yana saidawa. Wallahi sai da wannan abin haramun ne, kuma akwai zunubi a kai, dan kayi at-ta'awun al ismi wal udwan. Na ruwanka? Ai shi ne Bahaushe ke cewa an ƙi cin buri an ci dila. An ƙi cin buri an ƙi ci dila. Na ruwanka? Kai musulmi mai aƙida, na ruwanka da wannan? Yaushe za ka taimaka ma wani abin da ba naka ba? Na ruwanka? Harkanka ne. Kai wa ka ga yana yin haka? Na sha gaya mana wa na sha maimaitawa, ko makaranta ce maka yi, ka gaya min makaranta guda ɗaya wanda mu musulmai maka yi wanda suke cikinta. Ka gaya min guda ɗaya a garinku, a inda ka sani, inda ka yi yawo, ka taɓa ganin makaranta ta? In baka sani ba, daga yau ka fara bincike. Amma mu ƴaƴanmu nawa ne a makarantunsu? Tsakan wai me, wai mutum ya yi da a wargaza tarbiyyar yaransa, a karya mai aƙida, saboda me? Wai dan ya iya turanci. Saboda iya turanci, a ce yaron shi ya yi makaranta mai kyau, iya turanci, ko da ko ƙarshe zai koma cikinsu. Ya yarda da haka, ya gamsu da haka. Wanda irin musulmi ne wannan? Me ya amfanin ka? Ai da irin musulunci ka goma babu kai, baka da amfani. Mala ya ce ma'al ihsani ilayhim fil mu'amalat, tare da kyautatawa zuwa gare su a mu'amala. Kun ji adalci ko? Idan abu ya shafi addini na aqidan mu, muna nan aka mu muna da tsari. Wanda kake hulɗa da shi ba musulmi ba, ya san kai musulmi ne, ya san kana da addini, kuma addinin ka yana da shari'o'i da ka'ida, kamar da shi ma yana yake da addini, ya amince a cikin addinin sa akwai ka'idoji da shari'a. Shi mai addini ne, ya san addini akwai ka'idoji a cikinsu, wanda ya sa ma wannan abin za a ce ya sa ma addinin. To kai ma kana da addini, kana da ka'idoji, ba za ka saki ka'idan addinin ka dan ka yi ma wani ya ji daɗi ba, ko waye.
Za ka yi ba. Da haka za ka mu'amalance su ne shi ma yadda addini ce ka mu'amalance su akan abin da ya shafi mu'amala. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, innama waliyukumullahu wa rasuluhu, lalle majibancin al'amarinku shine Allah da manzansa. Waliyinku wanda yake shi ke jibantan al'amarinku shine Allah da manzansa, wallazina amanu, da kuma waɗanda suka yi imani. Su ne abun jibantanka, shi ne abun so a wajenka, su ne abun ƙauna a wajenka, su ne abun rangwantawa a wajenka, su ne abin sassautawa a wajenka. Asabi na bakwai, sharaɗi na bakwai, al'ikilasu, tsarkakewa, almunafi lil riya, wanda ke kore riya. Tsarkakewa wanda ke kore mai riya. Inda aka ce an yi dan Allah, to ba riya a ciki. Wannan riya din, babban malami, Allah ya masa rahama, ba dan ya mutu ba, shine Muhammad Salihu Munajjid, ya littafi mai suna Hajatuna ilal Ikilas. Hajatuna ilal Ikilas sunan littafin kenan. Farfesa a Sheikh Pantami, Alu Ibrahim Pantami, ya karanta littafin gaba ɗaya daga bango zuwa bango lokacin yana jami'an ATBU. Ya karanta littafin nan naka je ka ji tsantsan yadda ake yin aiki a addini, yadda ake aiki saboda Allah. Ga hadisin Abu Hurairah, Allah ya ƙara masa yadda, shine jigo a wannan waje. Hadisi ne mai ɗan tsawo. Wani ne ya zo yake tambaya, yana so a yi mai bayani meye Abu Hurairah ya kiyaye ko ya haddace, wanda shi ma abin ya tsorata shi kuma ya masa amfani daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce yana ke so ya gaya mai, ya ce zai gaya mai. Yana cikin majalisinsa ne fa wannan tabi'in ya zo yana mai tambaya. Sai Abu Hurairah ya buɗe baki zai bashi ansa, sai faɗi ya suma. An yi wannan aƙalla ya kai sau uku, sannan sai Abu Hurairah ya gaya mai, ya ce manzon Allah ce farkon waɗanda za a jefa a gidan wuta, farkon waɗanda za a fara sanya su a wuta mutum uku ne. Ya ce mutum na farko shine wanda Allah bai karatun Alkur'ani, yana tsayewa dare da rana, yana kaza, yana kaza, yana wa'azi, yana waye, yana waye. Allah ranar alkiyama zai ce na baka kaza, na baka kaza, me kai da shi? Ya ce ya Allah, na yi kaza, na yi tsayewan dare, na yi kaza, na yi kaza, na yi wa'azi, na yi kaza. Allah ya ce don wa kai? Ce ya Allah, saboda kai na yi. Sai Allah ce ƙarya kake yi. Malaku su ce ƙarya yake yi. Allah ya ce kayan ne idan a ce kai mai ilimi ne, kai kaza ne, kai kaza ne, kuma jama'a sun faɗa wannan shine ladanka. Sai a kama kwankwaɗansa, a kama ƙafafuwansa, a dinga jin fuskarsa a ƙasa, ana ja, ana ja, sai a je a jefa a wuta. Haka wanda Allah ya bashi dukiya, Allah zai ce ba na baka dukiya ba, har an waye gari baka buƙatan roƙo ko tambaya ko buƙata a wajen wani. Duk abin da kuɗi ke yi, Allah ce na maka, ka fi ƙarfin ka je roƙon kuɗi a wajen wani, na maka wannan kuɗin. Me kai da kuɗin? Ce ya Allah, na gina masallatai, na gina makarantu, na taimaki marayu, na taimaki gajiyayyu, ya Allah, kuma saboda kai. Allah ce dan wa kai? Ce ya Allah, saboda kai. Allah ce ƙarya kake yi. Kai da za a ce wani mai kyauta ne, wani mai kaza ne, kai alhaji wani, ai kaza, ai kaza. Allah ce sai a ka a ce kuma an faɗa haka, sai a ka ƙafansa, a ja shi, a jefa shi a wuta. Sai wanda ya je jihadi ko shi ma ce ya yi jihadin, ya yi ne don Allah, ya yi kaza, duk ƙoƙarin da ya yi, ya yi ne don a ce addinin Allah ci gaba. Shi ma me? Sai Allah ce ƙarya yake, ya yi ne don a ce wani jarumi ne, wani ai na daban ne. Shi ma kaza kama ƙafafuwansa, a ja shi, a ja fuskan, a jefa a wuta. Malamin nan Almunajjid da ya zo ƙarƙashin wannan hadisi yake ta ku kalli waɗannan mutanen guda uku, ba mazinaci a ciki, ba mashayin giya, ba barawo, ba ɗan caca. Ma'ana duk manya-manyan laifukan nan duk babu su a ciki fa.
Duka waɗannan mutum guda uku, aiki da suka yi ba aiki ba ne na ƙwarai, aiki ne wanda yana da matsayi, jigo ne a musulunci, amma illan da ya ja musu shine ba dan Allah suka yi ba, rashin ikilasi. Shine al-ikilasu al-munafi da riya, ikilasi wanda yake kore mai riya. To ka zo kana nuna kai mai addini ne, wa kake nunawa? In an ce kai wa'azi akan riya, me zaka ce? Me bambancin abin da kai da riya? Ne bambanci? Za ka ainihin yi abu na addini, musamman kamar yadda ake yi layya, za ka yi fa wani ragon da ka siya na layya, sai ka ɗauki hoto ka dinga yaɗawa. Wa kake nunawa? Wa za ka yi wa? Allah sauwaƙe. Wanda duk sai mun gyara. Eh. Duka waɗannan, wannan wani ɓangare za a iya cewa zai shiga ciki, ba ma da ya ba da yaudara da ƙarya ai. Tun za ka ga ainihin idan aka ce an yayan ɗalibai da farko da a ɗaura ma iyayen kuɗi, wanda wani zai iya ba da, wani ba zai iya ba da ba. Kuma dole ne in ɗanka bai ba da ba, duk ƙoƙarin sa makarantar an discouraging ɗinsa, ba za a ba certificate ba, ba za a mai komai ba. Haka haka zai tashi, sai dai ga an ba wani koda bai kai shi ƙoƙarin tun baban shi ya ba da kuɗin da aka ce a bayar. Kaga shi wannan yaron an karya masa gwiwa. Sannan abin da za a zo a karanta a gaban jama'a ba fa da gaske ba ne an iya sosai ba, a abu ne da aka ɗauki lokaci guda, lokaci mai tsawo ana rihazar ɗinsa, ana koya mu ɗaliban su iya dan a zo gaban mutane a gabatar. To me wannan? Shi ma duk addini ne wannan. Da za ka koma ka bi ka ce to yaro ya karanta maka wani tun an ce ya sauke, an yaye shi ya sauke daga Fatiha zuwa Nasi, ya karanta ka buɗe ka ce karanta min ka gani ko zai iya. Har ga an yi da kai fa, kuma ba wani ya ja ba, kai ne ka ja da ire-iren ka, saboda kun bar malaman ba wani abun ƙwarai. Kuɗin makarantar ma idan an matsa ta ce karatun addini ne ba, in ba ma zamani ba, fi sabilillah ake yi. To ga fi sabilillah ne shi ake maka yanzu. In baka san, in ka san wata, baka san wata bayi. Allah sauƙi, duk wa'annan sai an gyara. Fa yuridu bi qawliha, abin da ake nufi da wannan magana, wa miqtadaha, da abin da ta kumsa ko take hukuntawa, shine Allah subhanahu wata'ala wahdahu, shi kadai, dan shi zaka yi duk abin da zaka yi, kai tsagwarin saboda Allah shi kadai, kuma Allah shi zai ma sakamako da ba wanda ya sai maka a duniya. Yasa sai na Usman da kalli duk ɗimbin dukiyar da ya ɗauko, amma me ya ce? Ya ce an taya fiye da haka. Wanda ke ganin shi ne wata tsiya a ƙasar wajen dukiya, babban ɗan kasuwa ya zo ce kaza, ce Allah ya taya fiye da haka. Shi da kansa ya ce ba wanda zai iya taya wannan kayan ya saye su a nan garin Madina, ba mai iya sayan kayan nan sama da inda na saya. Kuma gaskiya faɗa. Sai ce to Allah ya saya fiye da inda ka saya. Ba magana ƙare ba. Wani al'amari ne ya faru mai annabi ya gaya mai, ya ce ma darar Usman ma fa'al ba'dal yau. Daga yau sai na Usman ba abin da zai cutar da su, ko me yayi ba zai cutu ba. Daga ranar Allah sauke, Allah kiyaye. Daga ranar duk wani laifi, duk wani kaba'ir da ainihin sai na Usman zai, daga ranar da annabi ya faɗi wannan kalma, wallahi aljanna zai shiga ko me yayi. In giya ya sha, in zina yayi, in cace yayi, duk wani babban laifi in ya aikata shi, aljanna zai shiga. Dan annabi ya ce ba abin zai cutar da Sayyidina Usman daga wannan rana ko me ya aikata. Kai ka sami irin wannan garanti din? To malamin ka da kace zai saci mutane ya sa aljihu ya kai aljanna, ko shi bai samu wannan garanti din ba? Wallahi bai samu ba. Allah sa mu dace. Yace qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna Allah harrama ala an-nari man qala la ilaha illa Allah yabtagi bi dhalika wajha Allah azza wa jal. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Lalle Allah ya haramta wuta ga duk wanda ya ce la ilaha illallah, amma me? Yabtaghi bi zalika wajh Allah, yana mai neman fiskan Allah da wannan kalmar da ya faɗa, ma'ana yana mai neman yardan Allah mai girma da buwaya, ba don komai ya faɗa ba, da neman yardan Allah. Kaga ashe yardan Allah ake nema a wajen ibada, ba yardan wani ba, ba yardan wani ba. Ko ne idan ka ce za ka yi abu don mutane su yarda da kai, turan da wani ya amince da abin da kai, ranar wani zai ce bai yarda ba. Dan adam kenan. Ba yanda za ka yi ka ce jama'a gaba ɗaya sun yarda da kai, kowaye kai. Amma daɗin abin, idan ka yi abin da Allah ya amince, to akwai riban da ya kai wannan? Kai ne kai nasara, kai ke sama. Min tauhidul ibada, daga cikin tauhidin kaɗaita Allah da bauta, addu'a'u, yin addu'a. Addu'a na cikin ibadan kaɗaita Allah da bauta. Na farko, addu'a mai matsayin shi a addini? Shine ibada, ko ba ka ba ne? Ta yana za mu gano me Allah ce? Ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakiri. Ud'uni astajib lakum, ku roƙe ni zan amsa muku. Lalle waɗanda suke girman kai game da ibada ta, ashe addu'a ibada ce, za shiga jahannama suna ƙasƙantattu. Sai annabi ya ce me? Addu'a'u hiyal ibada, addu'a ita ce ibada. Wancan ruwa ya ce makul ibada bai tabbata ba. Kun ga Allah ya ce addu'a ibada ne, manzon Allah ma ya ce addu'a ibada ne. Addu'a kuma kala biyu ne, ko a ce uku. Akwai du'a'ul ibada, akwai du'a'ul mas'ala, duka ibada ne. Akwai addu'a na ibada wanda an ce in za ka yi kaza, karanta kaza, za a kwanta bacci ka yi zikiri kaza, ka tashi zikiri kaza, in za ka shiga banɗaki, fitowa, shiga masallaci, fita kasuwa, fita shiga mota, duk waɗannan shine addu'o'i na ibada. Akwai addu'o'i na matsala, na buƙatar kana so ka gaya wa Allah buƙatar ka, shi ma ibada ne, shi ma akwai ƙa'idoji. To wannan mu ɗauka akan wannan ake magana, ma'ana mu da magana akan wannan. Idan addu'a ibada ne, waye ya kamata ya koya maka ibada? Manzon Allah sallallahu za ka aiko zuwa gare ka. Idan kai addu'a ba irin nasa ba, ta karɓu ko ta karɓu ba? Ba ta karɓu ba. Dan shi ne zai koya ma, dan shi aka aiko ne ya koya maka ibada. Allah ya sa mu dace. Da haka cin addu'a ibada ne, yan uwa, bai yiwuwa. Na farko, ba a roƙon kowa sai Allah. Ba ka zuwa kabarin wani ka yi kamun kafa da wani wai shi ne zai kai ka wajen Allah. Wa gaya maka? Yaushe Allah gaya maka? Cikin suratul Baqara, bayan Allah ya jero tun daga ayyuhal ladzina amanu kutiba alaikum siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum, ya kai ya kai ya kai har ya zo inda yake cewa me? Inda yake maganan addu'a, me ya ce? Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'awata da'i iza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allakum yurshidun. A wannan aya Allah nuna mana cewa ashe ba a idan wa iza sa'alaka ibadi, ai magana ne sahabbai suka yi, suka ce a qaribun rabbuna fanunadihi, a ba'idun rabbuna fanunadihi, am qaribun fanunajihi. Shin Ubangijinmu a nesa yake mu kwaɗa masa kira, ko kuma kusa yake magana da shi? Yanzu ga Malam Mamur kusa da ni, ina so in magana da shi in mun tashi daga karatu. Sai na ce mai, "Malam Mahmud, dala ina tashi ina son ganin ka a waje." Haka yanzu a ɗayan biyu ne: ko shi da nake ma maganan bai ji sosai sai na ɗaga murya, ko kuma ni da nake magana da shi mahaukaci ne. Dole wannan ɗayan biyun sai an same shi. Amma idan har yana jin magana normally, ni ma normal nake, har sai na yi min haka sannan zai ji. Shine idan na ce, "Dala idan mun tashi karatu ina son ganin ka," a yanzu ya ji.
Bai fi natsuwa ba? Me amfanin ɗaga muryar da na yi? To shi yasa sahabbai suka tambaya Annabi akan wannan, sai Allah saukar da wannan aya. Yace idan bayina suka tambaye ka game da ni, in ji Allah, ka ce da su kusa nake da su, kuma ina ansa addu'an mai addu'a in ya roƙe ni. Yanzu a nan kun ga Allah ya ce a yi kamun kafa da Annabi kafin ya amsa addu'an, ya ce yana ansa addu'an mai addu'a idan an roƙe shi. Amma Allah da sharaɗi ce mai ku ansa kira na kuma ku yi imani da ni. Sharɗin da zai sa karɓa addu'an ka shine me? Kai ma ka amsa kiran Allah, ka gino akan tauhidi, ka roƙi Allah ɗin shi kaɗai ba da wani ba. Amma ka zo ka yi kamun kafa ka ce Allah yi min kaza don wane, Allah yi min kaza don girman wane, Allah min kaza don matsayin wane, to Allah bai yin abu don wani. Ka san wannan, Allah bai yin abu don wani. Allah fa'alun lima yuridu ne, abin da ya so yake yi. Ai in ka kasawa ne yin abu don wani, kasawa ne. Ai mutum shine yake yin abu don wani, amma shi Allah ya wuce abu don wani, yana yin abu ne don yana so ya yi. Allah ya sa mu dace. Za mu tashi akan wannan saboda abubuwan da Mala ya kawo akwai buƙatar tattaunawa a kansu, irin su al-istigasa, al-isti'ana, al-nazar, azaba da sauransu. To za mu tashi akan wannan insha Allah. Wa alaikum salam.
Wani malami na Saudi yana wani ke cewa shi kamar da za ka yi abu sai ka zo wani sai ya ji a ranka cewa yanzu wannan fara kamar karatu haka wani su yi zai yi karatu sai ka yi karatu sai ka je da sai ka karatu na yi saboda da mutane sai malamin ya ce shi kuma wannan riya ne.
Ban gane ba.
Kamar yanzu kana so ka aikata wani alheri haka.
Ina son aka tauna alkhairi.
Sai kake shakka mutane zargin ka cewa dan ya rage sai ka ƙi wani abu, sai malamin ya ce to wani shi riya ne. Ka fahimta ba?
Zan fahimta dai. Mutum ne, saboda Allah, saboda Allah kada ya karanta ya ce wani ya iya karatu, ko shine maganarka? Sai ya fasa, shi ma riya ne.
Wannan fasa wanda yi.
Shi ma riya ne, shi ma riya ne. An gane?
An kai kuma a yabe ka, shi ma riya ne.
Shi ne.
Kuma in kai kuma saboda cewa kar a zarge ka cewa ka iya ko ne haka nan.
Ka fasa kuma don wannan. Abin da ake so riya shine farkon abu in za ka yi don wa za ka yi, shi ake kallo. An gane ko? Idan dan Allah za ka yi tun farko, dan daga baya wani abu ya zo na riya kai ƙoƙarin kawar da shi, yana nan a matsayin da kai dan Allah. Amma tun farko idan ka yi ne dama dan a ce wani ya iya, to wannan fa shine riyar. An gane ko? Shi ake magana a nan. Allah sa mu dace. Na'am, kai ne na ƙarshe. Na'am.
Dangane da masu ɗaukar nauyin kiran sallah ko kuma tafsirin watan Ramadan.
Na'am.
Sha ce wani ya ɗaukar nauyin kaza, ya matsayi da kuma launching da ake yi. Sha ce wani wani ya ba da dubu kaza ko miliyan kaza. Me matsayin shi ma?
Eh, ba za mu iya cewa riya kai tsaye ba, saboda mu san niyyar mutum ba. Eh, ba mu san niyyarsa ba. Wani lokaci kuma malamai suna ganin cewa musamman kamar launching dai, launching din ma ya halatta tukuna, wannan wani abu ne daban. To mu kaddara malamai suna cewa idan mutum zai abu don kwaɗaitar da waɗansu su yi, wanda in ba da irin wannan ba za su yi ba, to wannan matsayin shi daban a wajen malamai. Sannan ɗaukan a sanar shi ma ta ɓangaren rediyo cewa na ɗauki nauyin kaza, shi ma da wannan manufan don waɗansu su a kwaɗaita su su yi, shi ma wannan matsayin shi daban. Da haka wannan ba za mu iya yanke mu ce mutum ya yi riya ba tun ba mu san manufansa ba. Allah ya sa mu dace. Na'am.
Malam, kai magana dangane da hoto. Idan mutum zai laye hoto tara to ya shafi kamar an yi sallah karama ko babba, mutum ya yi hoto ya ce mu muka sauka idi, da fatan Allah maimaita mana misali, shi ma zai iya shiga?
Zai shiga, zai shiga. Ka zo ma ka ɗauki aiki, ka ɗauki hoto da wani babban malami ka yaɗa shi, kai da malam wani, ko ka je umara, komai sai ka faɗa, wallahi riya ce, wallahi riya ce. Kuma babban abin da ake so mutum ya tsarkake aikinsa daga shi kenan. Da wallahi in dai mutum ya zama mai irin wannan aikin, to wannan zai wahala tashi a ranar alkiyama da lada ko da na taro ne. Komai sai kowa sani, to don wa kai? To ka faɗa an sani, sai me? Allah sa mu dace, Allah taimake mu, kurakurai Allah gafara.